Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu, barkamu da dawowa domin ci gaba da wannan tattaunawa da muke yi a wannan shiri namu na Ina Mafita. An ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi noman 'ya'yan itace a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya gabaki ɗaya. Mun mai da hankali sosai akan mangwaro, icen mangwaro, wanda bakon namu ya yi mana bayanai masu gamsarwa ko masu kama hankali sosai akan wannan ɓangare. Kamar akwai ɗan sauran abin da nake so in ɗan taɓo mana. Yanzu misali, kamar muna ta maganar ma dogaro ne akan kamfanoni, ya zama cewa an samar da kamfanoni waɗanda za su riƙa siyan irin waɗannan itatuwan kuma suna sarrafa su suna abin nan. Ina ga Malam Mustapha, ba sai ma magana wai manya-manyan kamfanoni ba. Yanzu misali kamar ƙasashe kamar irin Saudiya, za ka ga cewa akwai shaguna waɗanda abin da suke yi shine irin wannan juice da kake magana.
Na'am.
Suna yi suna saidawa, mutane na zuwa na siya, misali da abin da ake ce ma sandwich, ɗan biredi da ake sa ko nama ko wani abu ciki.
Na'am. Ɗan biredi da ake ɗan buɗewa a sa, eh, na'am.
Za ka ga kasuwanci ne wannan wanda ana samu sosai saboda mutane na buƙatar irin wannan abincin sosai. To idan mutum ya buɗe irin wannan ɗan shagon wanda ban tunanin cewa zai ci wasu kuɗi sosai, ka zo ka ajiye blender, kana sayo mangwaro, kana yankawa, kana yi, kana saidawa.
Ƙwarai da gaske. Wasu kuɗin kirki. Cikin sauƙi za ka yi ta kasuwarka.
Kasuwa ce sosai da mangwaro da lemu, abubuwa da yawa waɗanda za ka ga cewa kowa zai zo ya abun nan.
Cikin sauƙi za ka yi ta kasuwa. Wallahi malam, cikin sauƙi kuma kasuwa ce mai kyau.
Yanzu misali kamar ana maganar cewa ɗan mangwaro guda ɗaya mutum huɗu za su iya sha. Yanzu in ka yi juice ɗin mangwaro guda ɗaya, duk mutum ɗaya kofi ɗaya nawa za ka sai da shi? Kila za ka iya sai da kofi ɗaya naira 20. Ana ganin cewa eh, za kuma ana ganin cewa ka yi sauƙi sosai.
Kowane kofi ɗaya naira 20 20. Ka samu naira 80.
Eh, kuma wanda yanzu nawa ake sai da kamar Coca-Cola, kwalbar Coca-Cola ko gwangwanin Coca-Cola nawa ake sai da shi?
Kwalban ana saida ta naira 60 ko? Ɗan gwangwani naira 100.
Kwalba. To na gwangwani naira 100.
Eh.
To za ka iya eh, za ka iya haɗa amfanin gwangwanin Coca-Cola da kofin lemu?
Wane ya fi amfani? Ai shugan da ke cikin Coca-Cola kaɗai yana illa a jikin ɗan adam based on wani bincike da aka yi.
To ka gani? Eh.
Amma mangwaro kaga bai da wani abin ga, is natural, haka Allah ya yi shi.
To ka ga wani abu ne wanda in aka samar da irin wannan mutane za su so abun sosai kuma waɗanda ke yi ɗin za su amfana sosai.
Ba ƙaramin muhimmanci ba ne. Ƙwarai da gaske.
Za a kuma bunƙasa kasuwar sosai yadda ya kamata.
Sosai. Wallahi malam, tattalin arzikinmu zai bunƙasa da yawa.
Gaskiya ne, akwai buƙatar gaskiya a yi irin wannan tunani.
Batun matasanmu su zauna su ce wai Allah ya kashe ni banda aikin yi ko kuma banda sana'a yi za ta kau.
Gaskiyar lamari.
Tunda za a diversifying, za a bubbuɗe hanyoyin kasuwar.
Gaskiya ne kuma matasan nan.
Manoma su amfana, masu saida shi su amfana, masu buɗe shagon masu ma suna markaɗawa su amfana.
Gaskiya ne. Wani kuma wata harka ce wadda kwata-kwata bai kamata ta zama wani abin kunya ba.
Ba a ma san da ita ba sosai. Ni yanzu ka ƙara ni ma muna komawa Najeriya zan ƙoƙarin yi wannan insha Allah.
Ba a san da ita ba. To za ka riga ni kenan.
To.
To Allah ya taimaka. To muna fatan kuma masu sauraron mu su ma su amfana da irin waɗannan hanyoyin.
Amin.
Kuma akwai wasu hanyoyin da yawa, kawai abin da ake buƙata shine mutum ya faɗaɗa tunanin shi. Ya yi ƙoƙari ya samu hanyar da zai riƙa sanin a sauran ƙasashen duniya me ake yi.
Gaskiya ne. Su me suke yi?
Me ake yi wanda ni ma ina da damar in yi shi.
Da za ka yi ta cikin sauƙi.
To ka ga wannan shine abin da muke buƙata. To Malam Mustapha, bari mu ɗan bar mangwaro gefe ɗaya mu shiga cikin sauran abubuwan da muka lissafo ɗazu.
Sauran,
Ko da dai haka a taƙaice ne mu ɗan tattaɓa kowane ɓangare.
na'am.
Yanzu mu fara ɗaukar ɓangaren dabino wanda shine fanninka.
To, eh.
Eh, ban sani ba ko za ka ba mu sirrin.
Ai na yi sha'awar dabino fiye da duk wani ɗan icce.
Na'am.
Na ɗaya, shi icce ne mai tarihi mai kyau. Icce ne na musulunci. Icce ne wanda 'ya'yan itace ne wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi sha'awa fiye da komai. Na biyu, noman dabino na da sauƙi ƙwarai. Shi ma saɓanin da idan ka dasa dabino za a ce sai ya shekara 60 70 kafin ya fara 'ya'ya.
Subhanallah. Ma'ana wanda ya dasa shi da wahala a ce ya amfana.
To amma wanda ma ya dasa shi ma ce aka yi bai cin shi. Wannan shine slogan ɗin shi, shine taken da ake mashi.
Subhanallah.
Duk wanda ya dasa dashen dabino bai cin shi.
Ikon Allah.
To amma yanzu zamani ya zo, za ka dasa dabino cikin shekara 2, shekara 3 ka fara ganin 'ya'yan shi, ka fara cin 'ya'yan shi.
Shekara 2, shekara 3.
Shekara 2 zuwa 3. Kaga shi ma hikima ce ta Allah, an samu ci gaba, an samu an mashi aure, an mashi kula da shi da kyau da kyau.
Ikon Allah.
Duniya shi take yayi a halin yanzu.
Na'am.
Mun yi nisa wajen noman dabino kuma musamman irin wannan dabino mai 'ya'ya cikin sauƙi.
To kamar amma 'ya'yan yaya suke irin na ga dabinon iri-iri ne, wani za ka ga 'ya'yan Ga su masu irin tauri haka wasu.
Ai To wannan shi wato ɗan dabino ya danganta.
Mm.
Idan ya fara 'ya'ya, ka hiddo ɗan bisa uwarshi, za ka iske ɗan dabinon ɗanye ne kamar yadda dabinon ke ɗanye.
Mm. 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 Haka ne.
A lokacin da za ka yi storing ɗin shi ka aje shi, dabinon ya bushe, shi ma ɗan da ke cikin shi zai bushe.
Mm. Na'am.
Ko a nan Saudi Arabia za ka ga dabinan kala kala ne.
Mm.
Akwai fresh ɗanye mai sanyi ma za ka saye shi a supermarket.
Eh. Haka ne, wanda a lokacin kakashi ake samun shi.
A lokacin kakashi ake samu kuma ya ma hi tsada.
Haka ne, gaskiya ne.
Akwai kuma busasshe irin wanda muke gani a ƙasashenmu. Ya danganta da yadda ƙasa take da yadda irin dabinon yake da sauransu.
Mm. To duk da dai cewa irin dabinon kala kala ne kamar yadda muka ce, amma yaya za ka kwatanta irin wanda ku yanzu kuke samarwa a Najeriya da irin wanda kake gani a ƙasashe kamar Saudiya da sauransu?
Ai na gano cewa mu ma mun ci gaba.
Na'am.
Wallahi mun ci gaba sosai fannin dabino.
Mm.
Irin exactly irin da muke gani a Saudi Arabia a yau, irin shi ne mu ma muke raising, muke samarwa a Najeriya.
Mm. Samarwa.
Musamman a jihar Katsina, jihar Jigawa da jihar Yobe.
Na'am.
Su ne jihohin, su ne jihohin da suka ci gaba yanzu musamman wajen noman dabino.
Na'am, ba irin can can na da ba wanda aka. Na'am.
Yanzu kamar jihar Katsina inda na fito, in ka je cikin garin Katsina duk dabinon da ka gani, sabon dabino, yaron dabino, mafi akasarin shi mu muka ba da shi, mu muka zo da irin shi.
Mm. Na'am.
Idan ka je ƙofar Durbi kamar za ka tafi GRA, akwai dabinai na nan da aka shuka da dama, ɗaruruwan dabino hannunka na hagu.
Mm. Daga hannun hagu haka. Mm. Mm.
To wannan mu muka sa shi, an sa shi ne cikin barazanar cewa yaya za a yi a ce dabino zai yi 'ya'ya cikin shekara 2 ko 3.
To wato kamar an
An ɗan yi ne a ɗan ƙure mu aka ce to ku zo ku sa shi, aka ba mu aiki. Lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua yana gwamna. Muka sa dabinon, muka kira manoma rani muka ce ku ci gaba da noman rani a wurin inda muka shuka dabinon.
Mm.
Kaga ya zai samu isasshen ruwa da taki. To cikin shekara 2 da 'yan watanni dabinon nan sai ya fara hore, ya fara 'ya'ya, suka fara shooting.
Mm. Na'am.
To shi amfanin yana nan yana 'ya'ya har yanzu, yana ta ƙara girma kuma.
Yanzu yana nan ana amfana da shi yana. Mm. To ku kuke ci gaba da kula da shi saboda an ce wani lokaci sai an kamar ko in 'ya'yan suka fara fitowa sai an zo akwai dai ayyukan da ake yi kafin ya zama cewa an samu 'ya'ya sosai yadda ya kamata.
Haka ne. Shi dabino, ai zamani ma shi ma kaga ya ƙara sa ilimi ya ƙara bayyana da yawa.
Shi dabino. Na'am. Mm.
A inda ka shuka dabino, shi dabino yana da jinsi na mace da namiji.
Mm. Mhm.
In akwai namijin dabino a wurin ko ɗaya ko guda biyu, ya ishi dukkan sauran matan dabinon da ke wurin.
Mm.
Ba sai ka kaɓo fulawa ɗin shi ka kakkaɓa ma dabino ba, duk an wuce wannan wurin yanzu.
Na'am. Yauwa shine abin da nake nufi.
Iskan da ke tashi yau da kullum shi ke tafiya yana zuwa ma matan dabinon.
Oh. Na'am.
Mu ba mu taɓa kaso, ba mu taɓa ɗebo fulawa ɗin namijin dabino mu kakkaɓa ma matan dabino ba, mu taɓa yin wannan ba.
Eh. To ba ku taɓa gwada yi ba don ƙila ku fahimci cewa a shaida muna yi kuma da abin da ƙila za a samu da yafi wanda ake samu yanzu?
To ba mu taɓa yi ba, amma 'ya'yan da ake samu ga dabinon da muke dasawa a yanzu yana da dama, yana da yawa sosai.
Eh. Hmm.
Saboda icce ɗaya na dabino za ka iya samun tiya 10, tiya 7 na 'ya'yan dabino in production ɗin shi mai kyau ne.
Duk da haka ba a ƙi ƙari ba ne. Hmm. Na'am.
Yana samun cikakken ruwa, yana samun kula da sauransu.
Na'am. Hmm. To yanzu an kai misali matakin da za a ce an samu mutanen da suka ware suka yi gonaki na dabino yanzu kamar yadda ake a sauran ƙasashe, ko dai kawai yadda muka saba gani dai ice ɗaya a wannan gidan, ice ɗaya a wancan gidan.
To yadda dai muka yi maganar mangwaro, wasu mutane suna da sha'awa ƙwarai su sa dabinon a gonakansu su fara kula da shi, amma zuwa wani ɗan lokaci shikenan kuma sai su gaji su watsas.
Eh. Hmm. Na'am.
Negligence in ji bature, wato rashin mai da hankali ko kuma da sauransu shi ke damun mutanenmu.
Eh. Rashin mai da hankali.
To amma mutane ya kamata su gane shi amfanin dabino ma ba wai ko don ka ɗauki ɗan ka ci kaɗai ba.
To gajiya suke yi. Hmm. Hmm. Hmm.
Don a samu 'ya'yan arziki yake badawa ƙwarai.
Haka.
To a yau duniya ta mai da hankali tana decorating, wato tana ƙawatar da garuruwa da itatuwan dabino.
Haka ne.
Ka je Madina da garin Jidda da garin Makka, tsakanin Makka zuwa Jidda ka ga yadda ake ƙayata sabon birni da dabino.
Hmm. Gaskiya ne.
Ka je Katsina Government House, an so a ƙayata gidan gwamnati da itatuwan dabino.
Hmm.
Katsina Motel ta Katsina an ƙayata ta da itatuwan dabino.
Kuma za ka ga wurin yayi kyau sosai.
To shi amfanin iccen dabino za ka ɗauko shi a lokacin da ya shekara 10 tsaye.
Shekara 20 ko 30 tsaye, za ka iya ɗaukar shi daga nan garin ka kai shi can garin, kuma ya tashi ya ci gaba da 'ya'yan shi, ya maka duk abin da kake buƙata.
Na'am. To, na'am.
Saɓanin sauran itatuwa, ba ka iya ɗauke iccen mangwaro yanzu daga nan Katsina ka ɗauke shi ka kai shi Kano bayan ya saki jijiyoyi ya fara 'ya'ya.
Mm. Mm. Na'am. To amma in ya kai cewa an rene shi har ya kai wannan matsayin, kenan kuɗin shi za su zama cewa sun ya ɗan yi tsada.
Ai alhamdulillah. Na hi samun ai na hi samun alheri sosai idan muka sayi da manya-manyan dabinai fiye da a ce kila ya fara 'ya'ya ma mu sai da 'ya'ya.
Ko sirri ne. Mm. Na'am. To
In ya girma sosai mun hi cin riba a kan shi.
kaga wata idea ce ita ma wannan ta business mutum ya zama.
Saboda kowane icce guda ɗaya mukan saida shi ₦100,000, ₦90,000.
Ice ɗaya.
Eh, wani ma har 100,000 da wani abu.
To kaga wannan zai nuna maka irin fa'ida kenan da za a samu, tunda mutum ba zai fidda kuɗin shi ya sayi abu da wannan kuɗin ba wanda ya san cewa ba zai yi amfana ba.
Yauwa, ƙwarai da gaske. Kuma shekara nawa ma za ka tambaye ni shekara nawa ya yi a tsaye har na saida shi ₦100,000?
Yana wannan ba duk wahalar da ka yi aka samu.
Duka cikin shekara 3 zuwa 4 ya isa yayi wannan girman da za ka saida shi. Abin da zan saya naira 400 da shan shi yana ɗan ƙarami.
Eh, eh.
In sa shi cikin gidan gonar ana ɗan kula da shi, ana sa mai ruwa, ana sa mai taki, ana ma noman rani tsakankaninsu. Ka ma mance da ka sa da iccen dabino.
A ƙarshe ka sai da shi naira dubu ɗari.
Amma a ƙarshe lokacin da ana buƙatar shi za a ƙayata gari, sai ma an zo an durƙusa ana da Allah ka taimaka ka saida mani.
Ikon, ikon.
To mu yanzu a nan gidan gwamnatin Katsina sai aka je aka siyo tsahin dabinai wanda suka shekara 50, 60.
To irin waɗanda na da can dai da ake cewa in mutum ya shuka ba zai, wataƙila ba su sami,
Na da can su ne aka ɗauko, yauwa, su aka ɗauko aka zo aka nemi ƙayata gidan gwamnatin. Ba su samu cikakkiyar shawara ba a wannan lokacin har aka je aka siyo irin wannan.
wataƙila kuma irin kuma da laifin ku ba ku je kun ba da shawarar da ta kamata ɗin ba.
Akwai dai sirri ne cikin al'amarin.
To magana ku ce ta siyasa kenan.
To a yi shiru a kan shi.
To mu ɗauki wani abin, Malam Mustapha yanzu.
Sai ka ɗauki lemun tsami.
Na'am.
Lemun tsami cikin gida kaɗai in ka shuka lemun, ka dasa lemun tsami ƙwara ɗaya, ina tabbatar maka maƙwabta za ta su ta zuwa suna sayen shi don amfanin su yau da kullum.
Mm. Mm.
Kaga za ka yi ta samun kuɗaɗe yau da kullum kamar a zo a ce ka ba da fiye wata ko ka ba da ruwan sanyi.
Na'am.
Ciniki ne ake ta yi na yau da kullum cikin gida.
Mm. Gaskiya ne.
To a ɗauka cewa ka sa lemun tsami guda 100, guda 200 a gonarka ko guda 50 ko wani haka.
Mm. Mm.
Ai ka ga ba sai da ƙwara ɗaya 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 za ka riƙa yi mashi ba.
Gaskiya ne.
Su wa ke sayan shi? Ai akwai mutanen da ba su da wata sana'a sai sayan lemun tsami don su kai ma kamfanoni.
To.
Ana amfani da lemun tsami a kamfanin yin sabulu ko kamfanin man shafawa ko kamfanin magunguna, har ma kamfanin juice suna amfani da lemun tsami.
Mm. To.
To lemun tsami na ɗaya daga cikin itatuwan da ke da tasiri a duniya shi ma.
Mm. Kaga kuma bai kamata a ce indai akwai kamfanoni da already yanzu akwai kamfanoni da ke siya, bai kamata a ce suna dogaro ne da irin waɗanda ake yi a gidaje, da kamata a ce akwai gonaki waɗanda musamman wannan abun ake yi.
Ba ma a Najeriya ba. Wannan shi ne in akwai gonakin waɗanda ma suka sa cikin gidajensu za su samu damar da za su riƙa zuwa suna saida shi cikin sauƙi.
Eh. To ka gani?
Ka yi buhu ɗaya, buhu biyu na lemun tsami daga cikin gidanka ka je ka kai take ka a cake ma kuɗinka a baka dawo. Ba kuma komai za ka yi mashi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ba ya da wahala aiki ko kaɗan.
Yaran ka ma sun isa su lura maka da shi da abun nan.
'Ya'yanka kaɗai sun isa su kula da abinsu, su yi ta sa mashi ruwa wurin da sauran.
Mm.
In cikin gida ne ma ana alwala wurin yau da kullum, shi kenan an ba shi ruwa.
Shi kenan ya ishe shi.
Ka gani?
Ikon Allah. Gaskiya Allah ya zuba albarka mai yawa gaskiya cikin.
To abu ne wanda ya kamata a ce mutanen mu sun mai da hankali akan irin wannan abubuwan.
Mm.
Yana kawo arziki da yawa kuma cikin sauƙi ba tare da ka wahalar da kanka ba ka yi zufa.
Mm.
Tunda ba zufa cikin maganan sa lemun tsami cikin gidanka ko ɗakin ka ma ko bayan gidanka.
Mm.
Ina me za ka yi zufa a cikin shi?
Ga wani abun ma shi ma wanda ake ta magana shi yanzu a duniya, wato zogalar da muke raina.
Ai zogale shi ne Bature ya ce ma miraculous tree, miraculous leaf. Shi wani icce, wani ganye ne mai mu'ujiza.
Wani ganye mai wata irin mu'ujiza in za mu kira abun nan ɗin mu'ujiza.
Yauwa, ka kama hina Hausa mai wata mu'ujiza. Ai zogale wato shi al'amarin shi ikon Allah ne.
Kada dai.
Na ɗaya dai za a dafa ganyen ka ci shi ka ji daɗi. In aka yi kwaɗon zogale ka ga za ka ga wato ban cewa talaka ke cin shi a yanzu wannan zamanin da muke ciki.
Mm. Eh, tun da an fara wayewa da amfanin shi yanzu.
Sai wane da wane an waye da shi.
Da ne dai yake abincin talaka ko?
Talakan shi zai hiddo shi daga gona ya zo ya dafa, amma bai son ya saida ma talaka ɗan uwan shi sai ya kawo shi birni dan mai hali ya zo ya saya saboda amfanin shi.
Ruwan zogalen da aka dafa zogalen da shi, shi ma saida shi ake, tsada gare shi. Supermarket zaka ga ana saida su.
Ikon Allah. Shi kan shi ruwan.
Shi kanshi ruwan zogalen ana sa shi cikin robobi, ana sealing ɗin shi, ana darata shi, ana mutunta shi yanzu. A supermarket, manya-manyan shaguna zaka ga ana saida shi.
Na'am. Ikon Allah.
Sannan zogalen kan shi kana hiddo shi daga gona, ana shanya shi yana bushewa, ana sanya shi a buhunna, shi ma dukiya ce. Saboda ina son in gaya ma, a lokacin kakar zogale cikin damuna kenan, muna sai da kowane buhu, busasshen buhu, akan naira 3,000 ko 3,500, ya danganta da yadda shekara ta zo.
Buhun ganyen zogalen.
Buhun ganyen zogala. Amma in kakashi ta wuce aka ba samun shi akai akai, ina son in gama buhu ɗaya na kama naira 9,000 ko sama da haka.
To.
Ya danganta da garin ma da kake zuwan ka zai zogalen.
To.
Kamar mu a jihar Katsina kaga muna ɗan noman shi ba laifi. Nan ne ake samun shi 9,000 a kasuwanni. Amma in ka je wata jiha kamar jihar Niger inda ba su noman shi da yawa, ko jihohin da ba su noman shi, to ina son in gama za ka sai buhun zogale sama da naira 20,000.
Buhu ɗaya.
Buhu ɗaya.
Ikon Allah. To, ita ce tambayar da nake so in yi kenan yanzu.
Kuma baya buƙatar wahala da yawa shi ma. Baya buƙatar wahala da yawa.
Wahala ake yi kafin ya.
Abin da kawai ke buƙata in ka shuka shi, to ka tabbatar da cewa ka tanaji hanyar da za ka samu ruwan da za ka riƙa ba shi. In kana ba shi ruwa, to ba wai damuna kaɗai za ka yi shi ba.
Na'am.
All year round, kowane lokaci shi yana 'ya'ya. Yana 'ya'yan shi, yana ganyen shi na hitowa.
Ya rage naka dai kai in za ka ba shi ruwa to shi kuma zai baka.
Ya rage gare ka, in dai za ka ba shi ruwa to zai baka ganye.
Ikon Allah.
Abu na uku kuma, na gaya maka ruwan zogale na da kuɗi, ganyen zogale na da kuɗi, to 'ya'yan zogalen ma wani abu ne na daban.
Wannan 'ya'yan da ke cikin wannan haka.
'Ya'yan da ke cikin ɗayan sashen nan dogo haka, da 'ya'yan ake mai, ana man zogala.
Na'am.
Man zogalen nan suna amfani da shi wajen yin man shafawa, wajen yin magunguna, kamfanonin magunguna suna sayan shi ƙwarai.
Na'am.
Wurin yin sabulai da sauran ire-iren su, kai kama sha shi ka sa shi cikin abincin ka ci, ya fi man gyaɗa amfani, ya fi man guriya amfani, ya fi duk wannan man da kake tsammani.
Ana abinci da shi kenan.
Wa iyazu billahi, ai ba sauƙi.
To.
To ka gani?
Ikon Allah.
Sannan idan ka so ba ma mai za ka hidda daga 'ya'yan zogale ba, to za ka iya yin abin da ake tace ruwa da shi. Idan ka samu kanka cikin yanayin ruwa mara kyau, to da ka dandaka 'ya'yan zogale ka zuba cikin shi, ka bashi minti 3 ko minti 5 ka gani. Duk wani dattin da ke cikin ruwan zaka ga ya kwanta ya ƙasa, sai ba maka clean, clean water ɗin sama.
Ikon Allah. To.
To shi zogale yana da amfani matuƙa. Yana magani, a maganin hawan jini, a maganin ciwon shuga da shi, a maganin yunwa da shi, ga yana ƙarin jini ƙwarai.
Lallai shi yasa. Lallai shi yasa aka siffanta shi da wacce kalmar da wurin annabawa kawai aka san mu'jiza.
To shi yasa aka siffata shi cewa wai shi mu'ujiza gare shi yawa. To zogale kenan.
Ikon Allah. To.
Sai ka kalli lemon grass kuma.
Menene lemon grass? Ƙila masu kallon mu za su so su.
Lemon grass wata ciyawa ce mai ƙanshin lemun tsami.
Na'am.
Ita ma za ka ga mutanenmu na shuka ta haka ɗaya, biyu, uku, biyar a cikin gida ko a gona ko a wani haka. Ana yanko ta, ana sawa cikin ruwa, ana dafa shayi da ita. Ƙanshi gare ta da daɗi.
Na'am.
To ita ma tana magani ƙwarai a jikin ɗan adam.
To ba ƙanshin kawai ne amfaninta ba.
Ba wai ƙanshin kaɗai ba ne amfanin, tana magani ƙwarai a jikin ɗan adam.
Na'am.
To na ga wasu ƙasashe suna niƙa ta, masu noma ta da yawa kenan, suna yin Lipton ɗinta, ana ganyen shayi da ita.
To na'am.
Saɓanin mu kuma muna ɗan katso ciyawa ne kawai sai mu jefa cikin ruwan zafi. To su ba mu ɗauki abin da muhimmanci ba.
To saboda ai mu ba mu ɗauki abin da muhimmancin da ya dace da shi ba ƙila.
To inda aka ci gaba kamar nan Saudi Arabia, na sayi Lipton ɗin ganyen shayi na shi lemon grass.
Eh.
Kamar zogale shi ma ana ganyen shayi da shi, ko mu jihar Katsina ana ganyen shayi da zogale.
Na'am. Eh, wannan gaskiya na ga an ɗan samu wannan cigaban, ana yin na ganye na zogale, ana yin na soɓo.
Ci gaban.
Duka ana yi.
To lemon grass kenan. Shi ma in mutanen mu suka ɗauke shi, ko da gefe gefen gonarka ne zaka bi ka daddasa shi, ka daddasa shi, ka daddasa shi, za a wayi gari ya fito ya yi yawan da har zaka riƙa ɗiba shi kana shanya shi yana bushewa.
To shi lemon grass yanzu ya zo ya shiga gaban na'ana'a ce wadda ita da aka fi sani wurin wannan aikin?
Ina ai ita na'ana'a daban ce, ita ce ake ce ma mint.
Na'am.
Ita ma amfaninta daban, amfanin lemon grass daban. Mafi yawancin mutane sun fi son su sha shayi da na'ana'a. Wasu kuma suna da ra'ayin su sha shayi da lemon grass.
Shi ne asali dama shi aka fi saba da shi.
Dukkansu ƙanshi gare su. Sai dai wannan zaka ji ƙanshin kamar wani ɗan menthol menthol haka, kamar mentholater, wannan kuma ƙanshin lemon tsami gare ta.
Eh.
To kowanne na da amfani a cikin jikin ɗan adam.
Na'am. To kuma kowanne yana da kasuwa a abun nan.
Kowanne na da kasuwar shi. Kai yau inda za ka yi na'ana'a kamar yadda na ga hanyar Madina, tsakanin Madina zuwa Makka, akwai wata kasuwa nan da na gani su ba ma abin da suke saye na harkar na'ana'a.
Mm. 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 Mm.
In ka gitta wurin ƙamshi za ka je yana tashi.
Gaskiya ne. Haka ne gaskiya, saboda ana faɗin dama na ana ta Madina dama daban ce ita wannan.
To wannan abun ya bani sha'awa ƙwarai. Ya sa ni ma in Allah ya so ya yarda za mu zo mu ɗan wayan ma mutanen mu kai, musamman matasa wanda ke da damar inda zai ɗan shuka irin na'ana'a ɗin ko cikin gidan shi ko gidan gona, yana bata ruwa, yana ɗan sa mata taki.
Na'am. Mm. Mm.
To yana tabbatar maka ba ƙaramin kuɗi za ka samu da ita ba. Kai ko da bayan sati ɗaya ɗaya ne za ka riƙa yanke ta tana bushewa kana ƙwaƙƙulla ta a leda.
Mm. Mm.
Wallahi cikin sauƙi za ka saida ta.
Yanzu wannan hasashe ne ko dama ko yanzu akwai waɗanda ke wannan harkar suna samun kuɗin?
Yanzu ko yanzu akwai waɗanda ke wannan harkar. A garin Katsina na san mutum ɗaya wanda ke wannan.
Na'am.
Cikin gidan shi ya shuka na'ana'a da yawa, yana ɗebo ta duk sati yana yanko ta tana bushewa yana ƙwaƙƙulla ta a leda da lemon grass ɗin nan.
Mm. To shi ke bi ya saida ko shi ake nema a saya don mu gane muhimmancin?
A'a, shi ake nema a saya. Ai wato mu yanzu da ka san mu mutanen arewacin Najeriya kuma musamman jihar Katsina mun koma kamar wasu 'yan ƙananan buzaye.
Ikon Allah. Mm. Na'am.
Ai shan shayin da ake yi a Katsina ya yi yawa sosai, mutane na shan shayi ƙwarai.
Eh gaskiya 'yan shekarun nan na baya a gaskiya. Wataƙila saboda maƙwabtakanmu da Nijar wanda za ka ga cewa su tuntuni dama suna da wannan.
To ba mamaki, ba mamaki akwai wannan nasabar.
Mm.
Maƙwabtakan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake shan shayi ƙwarai da gaske. To duk wanda ya zo da wani ganyen shayi sabo wanda ba a san da shi ba ko kuma wani ganyen shayin da ke amfana al'umma, to za ka ga yana kasuwa da yawa, ka ga mutane na neman shi ƙwarai.
Mm. Mm. Gaskiya dan ni na yi mamaki sai ka tafi daga Saudiya a Katsina sai ka ga ganyen shayin da baka taɓa ganin irin shi ba a Saudiya.
Mm. A Saudiya ƙwarai da gaske.
Eh, ka duba da irin yadda Larabawa ke shan shayi.
To ra'ayi ne da sha'awa. To ka lura yadda muke da yawa a jihohinmu, muna da yawan al'umma ƙwarai.
Mm.
Duk abin da ka yi ka hiddo shi kasuwa za ka saida shi cikin sauƙi saboda yawan al'ummar.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Demand ɗin is high in ji bature. And neman da ake man shi ya yi yawa.
Mm, ana neman shi sosai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa. To saboda haka wannan ma abubuwa ne da muke ba mutanen mu shawara su riƙa sa su yau da kullum cikin gidajen gonansu, a cikin gidajensu, dan yana ƙara inganta tattalin arzikinmu sosai.
Mm. To kuma na'ana ma da kamar lemongrass da kake faɗi ko ba ka saida ba ko ƙanshin kawai da za ka ji cikin gidanka ya ishe ka kwanciya.
Mm. Shi kan ya ishe ka cikin gidanka.
Ka san ƙanshin tana kwantar da hankali da abun nan.
Ka samu kwanciyar hankali. To wallahi yana dai da kyau a ce mutanen mu sun mai da hankali a kai.
Eh gaskiya. To ina ganin gaskiya akwai rawar da za ku iya takawa sosai. Ku da kuka yi amfani abun kuke amfana da shi kuka san kuma cewa ga hanyoyin da za a bi a iya haɓaka su.
Mm.
Na farko ku riƙa kai kanku, kada ku jira sai gwamnati ta neme ku.
Ta kira mu.
Tunda Alhamdulillah yadda muke sa rai waɗannan gwamnatocin da suka shigo zai zama cewa sun sa abin da ya shafi ci gaban al'umma gaba.
Mm. A gwamnati
To irin waɗannan abin da suke buƙata shine mutum ya yi bincike, ya je ya isar, ya kuma ba da shawarar hanyar da za a iya zartar da abubuwan a taimaka.
gaskiya ne. Mm. To mu kam in Allah ya so ya yarda gwamnatin da ke ci a yanzu muna da kyakkyawan zato a kanta.
Mm.
Za mu ba su wa'annan shawarwarin.
Mm. Mm.
Za mu shirya hanyar da za mu wayan ma al'umma kai ta hanyar gidajen rediyo da talabijin da ke gare mu a cikin gida, ta hanyar 'yan ƙananan rubuce-rubuce da amfani da matasanmu na jami'o'i.
Mm. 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 Haka ne. A yi ƙoƙari a sa su cikin abun.
Social media yauwa su ma su ta yaɗa manufofin nan, su ta ɗauka hotunan irin wa'annan gonakan, ƙananan gonakan da yadda ake sarrafa su da amfaninsu da suke da shi.
Mm. Bayan su sun fara yi sun gani saboda wannan zai fi.
Yauwa to shi yasa na ce jami'o'i dan nan matasan suke nan za mu yi amfani da su.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
In sha Allah.
Wannan na da muhimmanci gaskiya sosai.
To sai ka ɗauki cashew.
Mm.
Cashew da Hausa yazawa.
Eh.
Mun ɗauki yazawa kawai mu shuka irin ta ta hito ta yi ƙaton ice.
Kalmar cashew kalmar Turanci ce da yawa daga cikin mutane ba su sani ba.
Mm.
Ana ɗaukar cewa wani nau'i ne na Hausa.
Eh, amma yazawa shine sunanta na Hausa ko?
Eh haka ne.
To yazawa ta wuce a ɗauko a sha a yada ƙwallon kawai a wuce a tafi.
Mm.
Na zo yanzu nan a Saudi Arabia na ƙara gane cewa yazawa icce ne wanda ke da matuƙan muhimmanci a duniya a yau. Na ga yadda ake safarar 'ya'yan yazawa, yadda ake hada-hada ga 'ya'yan yazawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai abin da mutane ba su sani ba shi ƙimar shi wannan ɗan ba ka haɗa ta kwata-kwata ma da ƙimar wannan abun da kake sha.
Wa iyazu billah. Yo ai ɗan ya yi amfani da naman.
Shi ne.
Za ka ga idan mutanen mu suka zo sayan yazawa, take shi wanda zai saida maka yazawan sai ɓalla ɗan ya ajiye bisa tire ɗin shi zai miƙa maka ɗan.
Eh.
Kai kuma kana jin daɗi ka tafi.
Ya ajiye amfanin ya ba.
To ai dukiyar ya ajiye baka ya baka tuwon kawai.
To wannan daga baya kenan bayan an fara sanin amfanin abun nan ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Da ko da ai yaɗawa kawai ake sai ka gama Ka gama sai mutane 'yan unguwa suna ta fama da mai sai da ita yazawar.
Ai da yaɗa shi ake.
In ya zo yauwa ka daina yaddawa saboda awakin mu za su ci saboda wannan gubar da ke ciki.
Da Allah ka kwashe 'ya'yanka tafi masa da su, ba mu san yauwa kar su mutu. To shi 'ya'yan yazawa amfanin da ake da shi.
Hmm.
Na ɗaya dai ana gasa 'ya'yan a hiddon nut ɗan da ke ciki, a gasa shi a riƙa ci kamar yadda ake cin gyaɗa.
Na'am.
Shi ma daɗi gare shi kamar gyaɗa.
Hmm. Haka ne, za ka ga akwai kamfanoni waɗanda suna inganta shi sosai yadda ya kamata ka suna ana packaging a riƙa kaiwa ƙasashe ana saidawa.
Ana packaging ɗin shi ƙwarai da gaske. Ɗaya kenan. Na biyu, 'ya'yan yazawa ana amfani da su wajen yin chemicals. Gubar da ke ciki ana batira da ita.
Na'am.
Kaga manyan kamfanoni ke neman ta sosai kenan.
Na'am. Hmm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai ƙarshe ma yanzu na ji labarin cewa ana wani mai da 'ya'yan yazawa. Kuma man na da tsada a duniya shi ma.
Na'am. To.
Kaga bai kamata mu ɗauki yazawa kawai kaman abin da za ka wuce hanyar Lokoja.
Wani abu da za ka sha ya ɓata maka riga. Eh.
Mu 'yan arewacin Najeriya mu ne ya kamata mu mai da hankali akan itatuwan yazawa.
Tunda suna yi wurin mu fiye da.
Shi icce ma ne wanda bai ma damu da ruwa ba sosai.
Hmm.
In ka ba shi ruwa na shekara ɗaya, shekara biyu ka samu ya girma, to jiyojin shi su za su ci su ne riƙa nema ma kansu ruwa da kansu.
Hmm. Na'am. Kai kawai sai amfanin za ka yi ta.
Ka gane ko? Kai kuma sai ka bi kai ta ɗiba 'ya'yan kawai. In ba ka iya mai da hankali wajen ba su ruwa kenan.
Hmm. Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
To yanzu idan ka bar Abuja a tarayyar Najeriya ka ce za ka je Lokoja, to tsakanin Abuja da Lokoja za ka iske itatuwan yazawa kamar nan aka ƙyanƙyashe ƙwan yazawa.
Hmm. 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 Ikon Allah.
Sun fi kowa yin yazawa a wannan yankin.
To.
Saboda haka sun fi kowa hada-hadar 'ya'yan yazawa a wannan yankin.
Hmm. Na'am.
To ina kira ga mutanenmu su mai da hankali akan sanya yazawa a gonakansu. Shi ma iccen shi na da ƙwari, jiyojin shi na da ƙwari, suna riƙe ƙasa ƙwarai, yana maganin zaizayar ƙasa, yana maganin kwararowar hamada.
Hmm. Hmm. Na'am.
Sannan ga 'ya'yan da za mu yi amfani da su a saida su a samu kuɗi, sannan shi kanshi naman a saida shi a samu kuɗi, a ci shi a ji daɗi.
To Allah ya taimaka mana.
Amin ya rabbi.
To akwai ɗan sauran abun da za mu ƙarasa da shi saboda lokaci ya zo mana abun nan.
To daga ƙarshe sai lemon zaƙi.
Eh.
Shi ne mutanenmu shi ma suna ƙarancin sanya shi musamman a arewacin Najeriya.
Hmm.
Shi saboda yana buƙatar ruwa sosai. To amman ai muna da gonakan da ke da ruwa ƙwarai.
Na'am. Hmm. Haka ne. Yana buƙatar ruwa sosai, muna da ruwa sosai.
Muna fadamu, muna da fadama, muna da gefe-gefen fadama.
Eh.
Ka gane? To ire-iren waɗannan wuraren in ka san ma gonarka ruwa bai katsewa, kai ma kana da cikakkiyar damar da za ka sa lemon zaƙi.
Hmm. Hmm. Na'am.
To in waɗanda ke da dama ke da cikakkiyar gonar da ke da ruwa sosai ko kuma gefe-gefen fadama, to ina ba da shawara a riƙa sa lemon zaƙi a wurin sosai saboda yana da amfani a lafiyar jikin ɗan adam.
Hmm. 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 Hmm.
Kuma demand ɗin shi, wato neman da ake mashi, yana da yawa shi ma. Kaga kenan dukiya ce mai yawa, arzikin shi na da yawa a shi ma wajen saida.
Hmm. Kuma akwai buƙatar shi ma ƙila muna buƙatar mu shigo da wani wasu nau'ukan shi waɗanda ba mu da su a Najeriya kuma su za ka riƙa gani a waje.
Sosai ma, saboda yadda ake ma mangwaro aure haka ake ma lemon zaƙi aure.
Eh. Na'am. Sai ka ga akwai lemun da na taɓa gani.
Idan ka nemo iri a wata ƙasa zai amfani ƙasarka kuma sai ka je ka nemo shi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Musamman in an yi bincike mai tsanani cewa kila ma bai ma buƙatar ruwa da yawa.
Gaskiya. Kuma mai yiwuwa ne wannan.
Kaga ya rage ga malamanmu na jami'o'i waɗanda bincike suka mai da hankali a kai su yi bincike shin wani irin nau'in lemon zaƙi ne za a kawo arewacin Najeriya inda ba mu da tsananin ruwan sama.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaga mu ruwan sama mu wata 3 ne kaɗai ko 4.
Eh.
To inda irin lemon zaƙin da baya buƙatar ruwa da yawa da yawa, to in ka kawo shi arewacin Najeriya zai amfani, zai kuma ya baka 'ya'yan da kake buƙata.
Hmm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam Mustapha, abubuwan suna da yawa sosai. Ban tunanin za mu iya.
Suna da yawa ƙwarai da gaske. Malam, dashen itatuwa abu ne mai matuƙar amfani wanda ina kira ga gwamnatocinmu da ke gare mu da su mai da hankali a kan shi sosai.
Hmm. Hmm. Hmm.
Shi ma zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin al'ummarmu, zai ƙara kauda mamu yunwa.
Hmm. To Allah. Hmm.
Dan da ka ci ka sha mangwaro, ka ci kashu, ka sha gofa, ka sha menene da sauransu, ai ka ƙoshi.
Hmm. Abinci ne mai zaman
Ɗan abin da za ka nema tuwo ne plate guda kawai za ka nema ka ƙara da wa'annan.
Gaskiya.
Kaga lahiyar jikinmu za ta ƙaru, za mu ma rage yawan zuwa asibiti in sha Allahu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma ka ga duk wannan ɗan abubuwa kaɗan ne muka lissafo tun farko. Ma kaga akwai irin su inabi, akwai irin su, irin su, eh irin su tuffa, irin su rumman.
Yanzu nan to kaga su ban ma yi magana a kansu ba. Irin su ruman, irin su apple, Su ɓaure da sauransu.
Ɓaure. Duka abubuwa ne waɗanda za a iya.
Wanda duk nan gaba in muka samu lokaci su ma insha Allah za mu zo mu yi magana akan su da irin amfanin da suke da shi a cikin jikin ɗan adam da ma yadda kasuwar shi take a duniya.
Insha Allah. Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Malam Mustapha, mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah, masha Allah.
Lokaci ya yi mana halin nashi dai kamar yadda kake gani.
Mm.
Babu abin da za mu ce sai mu taka burki a nan kuma mu yi maka godiya akan lokacin da ka ba mu ka yi mana waɗannan bayanai naka masu tsada, waɗanda wasu daga cikinsu ya kamata a ce sirrin business ɗinka ne.
Masha Allah. Kamfaninmu ne.
To amma saboda son mutane su amfana ka ba mu su haka a kyauta, mun gode ƙwarai da gaske.
Mm.
Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Amin, amin.
Jama'a masu kallon mu kuma yana yi muku godiya akan lokacin da kuka ba da kuka zauna kuka saurari wannan tattaunawa da muka yi da Malam Mustapha Abdullahi Radda, shugaban kamfanin Al-Mustapha Date Palms Production Services wanda ke Katsina. Ina fata ku kasance tare da mu a wasu satuttukan na gaba domin jin ci gaban wannan shirin, watakila da Malam Mustapha kuma da wani bakon wanda shi ma za mu tattauna da shi akan wani abun da zai amfane mu wurin bunƙasa tattalin arzikinmu da kuma fita daga irin matsaloli na talauci da rashin aikin yi da muke fama da su a ƙasashenmu da sauran ƙasashe. Da wannan ni Saifuddin Yakubu Musa ke cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.